Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 31. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Kin gabar sai zullo take, babban burinta ta afka cikin tafkin koramaki mai kamar zuma. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Saka hannunta sai a inda ya dafa ƙasa ta yi da murya wacce take ƙara haukata mai kunyarsa ta ce, "Wayyo Allah Hamzi. Daɗi kashe ni." Hannu ta kai kan lips ɗinsa ta ce, "Tun kafin a je ko ina ka fara yi min sumbatu. Ya maganan nan, ka samo kuwa hanyar da za mu ladabtar da shi ba wanda ya ji ya gani?" Nan da nan annuran fuska sai ya sauya. Mai da kujerarsa baya ya kwanta. Yana sauke numfashi ya ce, "Duk yadda ke tunanin mutumin nan ya wuce haka. Bai bar wata kafa da za a yi mai baƙin shafi ba, kuma yana tare da addu'ar iyaye. Dan ba don haka ba, da tuni mun yi ƙasa da shi, amma ba damuwa, ko da a ce shi ya ci za mu yi murɗiya ne, domin Sani Aliyu ya hau kan karagar mulki. Ba za mu taɓa barin wata jam'iyya ta yi mulki idan ba hasken rana ba." Good idea. Abin da nake son ji kenan, idan gwamnatin nan ta bare, mu 'yan ƙasanta ya za mu yi? Dariya ya ce, "Ko kun wuce 'yan ƙasanta, balle kina mace kina da gwamna, ai baki da damuwa. Wannan shegiyar matar tasa ce za ta bari na kai labari a gunsa? Bata taso ta gan mu tare ta tsane ni kwanaki fa, kwamishina zai bani, amma ta yi kutungwiluwa ta hana a bani. Ai ni da Hajiya Zainab sai kallo. Ai matan nan 'yar iska ce. Shegiyar mai rai ce, idan ba ta yi da kai, to gwamna ma baya yi da kai. Gwara ke yana ma yi da ke." Dariya ta yi ta ce, "Duk wannan abin da take tsoro take na yi waf da mijinta, amma wallahi zan nuna mata iyakacinta. Dole na auri Sani ko yawo take akan dutse. Wallahi nan gani nan bari, sadakin agalawa. Idan ta kuma tamkar na shige shi ne na gama. Ita ba aure aka aure ta?" Haɗe rai ciyaman ya ce, "Ni kuma ya zaki da nike batun auren wani?" Wani kallo ta yi mai na anya ko kana da hankali ta ce, "Za ka iya aure na?" Ta jefo mai wannan tambayar tare da kafe shi da diradiran idanuwanta. Gumi ne yanko mai, ina shi ina auren Hamziya. Macen da ta riga da ta gama raba gindinta a titi. Ta kai mai me? Wace tarbiyya za ta ba wa 'ya'yansa? Haka kurum ya kai bara gurbi cikin gidansa. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ya yi da wannan tunanin ya ce, "Ban gane zan iya auren ki ba." Fito da wayar ta yi a cikin jakarta ta da ɓare cingam ta cilla a baki ta ce, "Kamar yadda ka ji." To Hamza baby, wannan maganar ta saka ni cikin ruɗani. Wallahi, dama ku an yi ku ne don aure. Ina cewa don huta aka yi ku domin jin daɗin irinmu. A fusace ta juyo ta kalle sa. Lallai ma mutumin nan ya gama raina ta. In ban da raini, har ita zai faɗa wa haka? Dole ta fito mai da ainihin kalarta domin ya san ko ita wace ce. Haɗa girar sama ta da ta ƙasa ta ce, "Ko kuma kutumar uban hutun irin ku. Me ka mai da ni mahaukaciya ko wacce bata san me take ba? To aure zan yi. Duk wanda ya ga ba zai iya ba ga hanya nan. Kuma gwamna zan aura. Sai na ga ɗan durin uwar da zai hana haka da faru. Kai wallahi ka dube ni da kyau. Ban yi kama da ƙananan 'yan bariki ba. Yanzu nan sai na tuɓe na saka gajeren wando mu ba hammata iska. Domin ni abin kunya gaba na bashi ba baya ba." Rike mai wuyar rigarsa ta yi ta yi ƙasa da idanuwanta tana mai wani irin kallo ta ce, "Ko ka manta wacce Hamziya? Yanzu na tuna maka 'yar gaban goshin magajiyar karuwai, shugabar 'yan kwanta. Sanin kanka ne har bidiyon nake tsirara na ɗora. To me ya saura? Confirm ne duk wanda nake tare da shi ya halaka kamar yadda na halaka. Don haka ka kiyaye ni. Ko yanzu na nuna maka sharrin mace." Haɗiye wani yayo yayi ya san ta sarai. Inda mutunci ya biyo bata bi ba, ba ta da mutunci ko kaɗan. Abin da ta saka a gabanta shine daidai. Ba ta waiwayen abin da zai je ya dawo. Kallo ya bi ta da shi lokacin da ta koma mazauninta ta zauna ya ce, "Yanzu Hamziya baby, duk me ya zafi shi ba wuta ba.
Daga tambaya sai ki fara faɗar maganganu kamar daman ƙiris kike jira. Buga steering wheel ta yi ta ce, "Kaga malam, mu tafi gidan gwamnati, ka tsana kana yi min wasu surutan banza da na hofi." Kiyaye yawan motar tasa har suka hau kan titi, bai ce mata komai ba. Sai yau ya yadda da maganar mutane, duk wanda kuka haɗu da shi a titi, to wata ran sai ya nuna maka kalar sa. Isa Government House suka yi. A jikin gidan gwamnatin an yi katuwar fuska. Sani Ali da shugaban ƙasa majigin foto nasu. Sai kaiwa yake yana komowa kala-kala. Checking aka yi musu sannan aka ba su damar wucewa. Parking yayi ta fito tana tafiya da ƙyar. Da sauri ya fito ya ce, "Yau fa gwamna ba wanda zai gani mi." Kallonsa ta yi ta ce, "Ce maka aka yi gurinsa na zo ko kuma shishigi ne ya saka ka faɗa haka?" Bai ce mata komai ba, eh gaba ita ma tafiyar ta yi. Kai tsaye ɓangaren Hajiya Zainab ta nufa. Masu tsaron gurin ne suka barta ta shiga, da yake sun shaida fuskarta babban falon gidan ta shiga. Ta zauna. Wata daga cikin masu tsaron Hajiyar ne ta tafi neman iso gun Hajiya. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga. Tana zaune ta miƙe ƙafa ana yi mata tausa. Ga kayan ƙwalan da maƙulashi nan a gabanta. Sai cika take tana matsewa. Daga hannu ta yi ganin Rose ɗin. Risina Rose sai ta ce, "Her Excellency. Kin yi baƙuwa, Zakiya ce 'yar gwagwarmaya." Daga kofin lemo ta yi ta kai bakinta, ta da ɗagawa mai mata tausa hannu. Dakatawa ta yi sai da ta gama shan ƙamshinta tukunna ta ce, "Okay, ce mata ba za ta samu ganina ba." Da sauri Sahila ta ce, "Anti, wannan babbar damar ce fa." Ɗan shiru ta yi, tabbas babbar dama ce da za ta faɗa mata duk abin da ya zo bakinta. Ta rabu da mijinta, domin duk wani motsi nata ta saka mai ido. Ita kaɗai ce matar Sani, don haka babu wata dole ne mata na ta shigowa gidan nan. Tashi ta yi tana tafiya da ƙyar ta ce, "Ki tara min duk wani security na gidan nan, ina da meeting da su." Okay ma, tana faɗar haka ta juya ta fita. Bin bayan ta yi har ta isa babban falo. Zama ta yi ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ta ce, "Abin mamaki, tsohuwar kilaki na neman matar aure. Allah ya sa lafiya. Ko bariki ce ta juya miki baya ne?" Iya shaƙa Hamziya ta shaƙa, don haka ta ce, "Ba abin mamaki ba ne, ita karuwa jin daɗin duk wani magidanci ne. Wanda matarsa ta gaza, mu kuma sai mu tallafa. Mu gaza mai, mu jiyar da shi daɗin da matar gida bata isa ta jiyar da shi ba." Murmushi Hajiya Zainab ta yi ta ɗaga hannunta da ya ci zoben gwal da awarwaro ta ce, "Maganar ki gaskiya ce, amma kin manta kin yi kuɗin goro ne? Ba kowane namiji ba ne ke lura da karuwa. Domin akwai maza akwai muna maza. Wani ya ɗauki karuwa a matsayin ki yi min aiki na biya ki. Amma ba ya kwanta da ita ba, ko kuma ya yi sha'awarta. Asali ma abbar kyama ce a gurinsa da iyalansa. Ina mai sanar da ke Excellency ya ce, daga yau kar ya ƙara ganin wa'annan ƙafafuwan naki a cikin gidansa. Shi ya saka ma na tsaya ina musayar yawu da ke. Domin kin san na fi ƙarfinki da duk wanda ya raɓe ki. Adon gold da lu'u-lu'u ba kowane gida ba. Shi daman an yi shi ne domin macen da ta amsa sunanta." Wani yawu mai ɗaci Hamziya ta haɗiye, lallai yau ta ƙara tabbatarwa gaba ma da gabanta. Da ba don tana gudun ta ƙare rayuwarta a gidan yari ba, yau da ta nuna Hajiya Zainab babbancin aya da tsakuwa. Amma duk da haka ba za ta bar wannan maganar ta wuce ba, don haka ta ce, "Ba ke kika ɗauke ni aiki ba, Excellency ne. Don haka idan zai kore ni takarda zan gani da sa hannun gwamna. Alright, na gama magana. Idan kika dawo zan nuna miki ƙarfin iko na. Mulki ba ƙarya ba ne. Sai na saka an cilla ki kan titi. Na ga uban da ya tsaya miki a duniyan nan." Tana gama faɗar haka ta juya ta fara tafiya. Ita ba abin ta bi ta ciki ba. Sanin kanta ne tsaron da ake bawa Hajiya Zainab ya fi na gwamna. Idan ka ga motocin da ke bin bayanta sai ka rantse shugaban ƙasa ne ya zo. Ba yadda ta iya, haka ta tashi ranta duk a jagule. Gashi dare yayi. Fitowa ta yi tana laluban lambar ciyaman. Sai dai duk kiran da ta yi ba ma ya tafiya. Ta ja tsaki ya fi cikin kwando. Tafiya ta fara har ta isa inda motar da take. Sai dai gani ta baya nan. Wani dogon tsaki ta ja da ƙafarta ta fito har bakin titi. Ga uban takalmin da ta saka mai tsini. Ji take kamar ta cire don ciwo. Babban abin da ya dame ta wannan maganar da Hajiya Zainab ta faɗa mata. Ta sani sarai idan ta kira Excellency a wannan lokaci ba zai ɗaga ba. Ba ma shi da lokacinta. Tsayuwa ta yi a bakin titi tana tsaron Nafif. Duba agogon hannunta ta yi, ƙarfe 12:30. Dafe kanta ta yi, cikin sa'a wani ya tsaya. Shiga ta yi ta ce, "Tudun Yola za ka kai ni, Hajiya, amma dai kin san kuɗin ki da yawa ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Baka da matsala. Kai dai ka kai ni ka tsaya, na fito zan baka 15K." Cire hularsa ya ce, "15,000 ya yi kaɗan ne?" Jiyowa yana mata kallon mamaki tab. Ashe shi ya saka abokansa suke cewa ya dinga aikin dare. 15,000 fa. Shi ni yayi ya ce mata 5,000 za ta bashi. Cikin sauri ya ce, "A'a Hajiya. Allah ya ƙara girma da ɗaukaka." "Amin ya Allah," ta ce, tare da jinginar da kanta a jikin kujera. A wani guri ta ce ya tsaya. Tana zuwa fita ta yi ba tsoro ko ɗaya a cikin zuciyarta. Wani ɗan lokaci ta shiga. Wasu 'yan iskan maza ne suke zaune suna buga bal. Wasu kuma na yin shaye-shayen kwalba. "Roja Roja," ta faɗa tana shiga cikin gurin. Dakatawa Roja ya ce, "Hajjaji mutan Maka. Yau ke kika waiwaye mu, Allah dai ya sa lafiya." Kallonsa ta yi ta ciro kuɗi da wata fifa a jakarta ta ce, "Akwai slim a cikin wannan fifa. Ni idan ka samu lokaci zuwa gobe ka kira ni, za mu yi magana. Ga namban nan. Na rubuta maka, ta nan za mu yi magana, bana son wasa." Sara mata ya ce, "Baki da damuwa, sai kin ji ni." Jiyawa ta yi za ta fita da sauri ya ce, "Ki tsaya ko abin hawa, ga jimare ne a baki." Murmushi ta yi ta ce, "Bar shi, na gode. Cajin da yake kaina wallahi ko na sha wani abun ba abin da zai min. Kai dai ka kira ni. Irin aikin wancan aikin ne. Roja, mi magana na ce, ka san fa bana son surutu. Kamar ko da yaushe." Da sauri ya tara numfashinta ya ce, "Kan na nuna na san ki a ko ina muka haɗu da ki. Idan matsala ta faru za ki fitar da ni. Amma wani zaki aiko, ba ke zaki zo ba. Hajiya, na haddace komai, ba sai kin maimaita ba. Good job," ta faɗa tana fita. Shiga cikin adaidaitan ta yi tana cewa, "Na gama, mu tafi." Bai ce komai ba ya fara tafiya, gaban wani katon gida suka tsaya. Lokacin ƙarfe 1:10. Fitowa ta yi ta ciro kuɗinsa ta ce, "Tafi kawai, ba za ka kai ni gida ba." Sosa kai ya ce, "Hajiya, gobe ma na dawo? Samun nan banki sai na dinga kai ki duk inda kike so." Da sauri ta kalle shi ta ce, "A'a, na gode." "Haba Hajiya, taimakon nawa ne ba kya so?" Ɗan jim ta yi, saran ta san Hajiya Zainab ba ta da kirki. Kar ta saka ana binta, don haka ta ce, "Ina da mota, yanzu ma matsala ta samu shi yasa na hau mashin, na gode." Jiya yayi ba don ransa ya so ba. Jikinta har rawa ke ta shiga cikin gidan. Ba kowa a harabar gidan, abin mamaki duk irin kyau da tsaruwar gidan. A ce ba masu tsaronsa. Sauri sauri gudu gudu take har ta shiga cikin gidan. Falo shiru ba kowa. Sai kwalayen kayan maye da na giya. Ga tokar taba, kallo ta dinga ban falon da shi. Kayan mace ne daidai anyar da alama sai da aka fara sheƙi kaya a falon. Tukunna suka shiga ciki. Dafe ƙahon zuciyarta ta yi da yake tsananin bugawa. Ga wani abu mai tauri da ya zo ya tokare mata zuciya. Dishi-dishi ta fara gani. Dafa bango ta fara yi har ta isa bedroom ɗin. Tamkar an tankaɗo ta haka ta shigar musu lokacin da suke turmi da taɓarya. Hannunta ta ɗora akan kwalbar turare da take kan dressing mirror. Ɗauka ta yi ta nufe su da ihunta, da sauri suka rabe da juna. Ƙwace kwalbar ya ce, "Hamziya, lafiya ki ƙalau kuwa? Kisa zaki? Abbas, gwara na kashe ka. Ita ma mace amana na kashe ta. Ni za ku inta ku ci amana? Ina ka ce zaka shine ka ajiye karuwa kuna jin daɗin ku. Ni kuma ina nan zaune bashar. Ana juyan kuɗi, ashe karuwa kake juyawa. Allah ne ya taimake ni yau na shigo, da shi kenan ka kai ni ka baro. Ka saba damfarar waɗanda ba san wane kai ba. Shine ni ma zaka damfare ni." Bude baki ya zai magana ta ce, "Wallahi kana cewa tak sai na sace maka tumbanka." Jan bakin sa yayi tsuki, "Baiwar Allah, lafiya kika shigo mana ba sallama? Ina tare da mijina." Karuwar tasa ta faɗa tana kare jikinta da blanket. Da sauri Hamziya ta yi kanta ta ce, "Ke sai na ci ubanki kika ƙara magana. Don uwarki ni zaki cewa kina tare da mijinki? Bai faɗa miki damfara yake ba?" Ɗauke kai ta ce, "Wannan kuma ke ta shafa. Duk abin da kike ji da shi wallahi kin samu daidai da ki." Zabka mata mari Hamziya ta yi ta ce, "Kina ƙara wata magana sai na yi ƙasa-ƙasa da ke. Wato ke ce mara kunya ko? Shi da yake mara kunya ƙarya ne, ai gashi yayi shiru. Ya kuma san ba shi da gaskiya. Ke bar ganin na yi miki shiru, wallahi yanzu sai ne miki akuya." Ɗamara ta ci ta ce, Ka daɗe baka yi min ba wallahi Abbas, ka ban mamaki. Dariya karuwarsa ta yi ta ce, bai kamata ki yi mamaki ba, saboda ɗan adam mai canjawa ne a kowane lokaci. Da haka ga hanya nan, kin fi kowa sanin ta inda kika shigo, ki fitar mana daga gida. Kafin ya ankara tuni ta kai wa wuyan ta shaƙa. Kifa mata mari ta dinga yi tamkar an aiko ta. Duk ƙoƙarin da Abbas ya ceci budurwarsa abin ya ci tura, har sai da ta kai sa ƙasa. Da sauri ya durƙusa ya ce, shikenan, kin cuce ni, kin kashe ta. Ta mai baki ta yi ko a jikinta. Kwance mayafinta ta yi ta rataya, da sauri ya sha gabanta ya ce, wallahi ba inda zaki ne. Ni zaki wulaƙanta ki tafi ki bar min gawa? Na yi yaya da ita? Da sauri ta ce, zaka matsa ko sai na yi maka abin da na yi mata? Wani lafiyan mari ya ɗauke ta da shi, saboda tsabar shigan marin jikinta har ganin taurari take yi. Kifawa ta yi ba shiri kafarta ta gurɗe. Wata razananniyar ƙara ta saki. Tsayawa yana kallon ta ya ce, ki ci gaba da faɗa min magana son ranki. Wallahi idan baki wasa ba sai na yi miki abin da baki zato ba. Yanzu kuma zan kira 'yan sanda don ni na san hukunci na ƙalilan ne. Ladan kai ki da na yi sai ma a sassauta min, karki zaton ban san abin da ke aikatawa ba. Dan na ci haramtaccen kuɗin ki shine kike kumfar baki? Wallahi idan zaki gaggawar tuba ki tuba. Kuɗin da kika same su ta hanya mara kyau, ana biyan ki kuɗi ana cin ki ta baya. Ina ce miki ran da Ubangiji zai kama ki. Shafa bakinta ta yi da ta ji gishiri gishiri. Jini ta gani, ɗagowa ta yi ta kalle sa ta ce, mu dai gaggawar tuba, kai menene ba ka yi? Yanzu dai adana kalamanka, akwai ranar faɗar su. Dariya ya ɗauki rigar sai saka ya ce, za ki fitar min da gawan nan ko sai na yi abin da nake yi kika katse min jin daɗi na? Da sauri ta kalle sa baki buɗe. Lallai yau za ta nuna Abbas jiya ba yau bace. Yaran da ta raine shi da hannunta shi ke faɗa mata haka. Lula duniya tunani ta yi shekara 11 baya. Unguwar Ɗorayi. Tsaki ta ja ya fi cikin gwando. Saboda tsabar iskanci irin na Anini, sai da ta ce ya bar mata ruwan fita za ta yi. Shi ne ya juye yi wanka ya fita. Ɗaukan mayafinta ta yi ta rufa ta fita ƙofar gida. Leƙe ta fara, cikin sa'a ta gano wani almajiri, da sauri ta ce, almajiri zo nan. Da sauri matashin ya zo ya ce gani. Kallon Hamziya ta yi ta ce, don Allah ruwa za ka ɗebo min kai biyu. Duk kai ɗaya zan baka 50. Duban ta almajirin ya ce, to amma sai na dawo daga makaranta. Yanzu lokacin tafiya makaranta ya yi. Da sauri ta kalle sa ta ce, yanzu sai na jira har lokacin da za a taso ku yayi. Ina makarantar taku take? Mu je ne wa malamin naku bayani. To mu je, ya faɗa yana yin gaba tare da yi mata bayanin inda makarantar su take. Binsa ta dinga yi har suka isa, ashe ma bayan layin su ne. Sallama suka yi, malamin ɗin amsa ya tare da dakatawa. Daga rubutun da yake zama ta yi ta ce, malam barka da safiya. Barka dai, ice ko lafiya na ganki da Abbas? Ba dai wani abin yayi miki ba? Ya san ko kwabo na ba za ta yi ciwo ba. Don ubanka me kai mata? Murmushi Hamziya ta yi ta ce, a'a malam, ba abin da ya min. Na zo neman alfarma ne. A to ina jin ki, malamin ya faɗa yana kallon ta. Malam dama ruwa zai ɗebo min. Ya ce lokacin makaranta ya sai ya dawo. Shine na zo neman alfarma ko za ka bar shi guda biyu zai ɗebo min. Idan ya gama sai ya zo. Tofar da yawu malamin ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wato irin ku ne ke hana almajirai karatu. Ɗeban ruwan da zai miki har ya fi karatun da zai zauna ya yi? Sarai na gane ki ba 'yar gidan talla ba ce? Wallahi tur da irin halinki. Kai zo ka bar nan kafin na kwaye maka fatar baya da duka. Jikinsa ne ya ɗauki rawa. Da sauri Hamziya ta kama hannunsa ta ce dawo. Bude bayan kwaba wayar ta yi ta ciro 1000 ta ce, malam gashi a yi sadaka. Da sauri ya amsa yana cewa, kai ka kula sosai. Kar ka ɓata mata ranta. Allah ya taya ki riƙo, wallahi ba damuwa, kai jika. Da sauri Hamziya ta tashi ta ce, oke malam. Na tafi. Ni ba ma aiki zai dinga yi min ba, kawai ɗebo min ruwa zai dinga yi. Kar ki dama, ai Abbas jarumi ne, komai ma zai iya yi miki. Bata ce komai ba ta yi gaba yana binta a baya. Har suka isa gida. Yau in na bata nan, da haka ita kaɗai ce. Suna shiga botiki da ɗauko ta bashi. Amsa yayi ya fita. Zama tai tana danna wayar ta jin sallamar Yasira. Da sauri ta miƙe ta ce sannu da zuwa. Kama ƙugu Yasira Cameron ta yi ta ce, ya na ganki haka? Bayan kin san da wuri za mu fita. Kama hannunta ta yi suka zauna akan tabarmar da inna ta shimfiɗa tun da safe. Ba kuma ta naɗe ba ta fita ta ce, wallahi kin ga da ƙyar na samu wanda zai ɗebo min ruwa. Ni tunanin ma da nake kullum ya dinga ɗebo min ina biyan sa.
Wallahi muna wahalar ruwa a unguwar nan. Taɓe baki Yasira ta yi ta ce, da kuɗinki ba za ki fita wajen gari ba. Ba ruwan kowa da kowa. Ki ɓalla tsiyarki nan kuwa duk abin ki an saka miki ido. Kin ga wancan munafikin ma? Mai shagon can har leƙe na yake. Banni da shege zan maganin sa. Ni wallahi na fi son zama kusa da iyayena. Ina barin gaban iyayena tsunuwar jama'a ce za ta yi min ca a kaina. Dariya Yasira ta yi ta ce, kar ki manta daga inda na taho. Idan za ki rayuwarki ki daina duba mutane, su daman haka suke. Allah ya kyauta, ni gaskiya ba zan iya ba. Hamziya ta faɗa tana miƙewa jin sallamar Abbas. Thomas saurari, za mu dakata a nan.